Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Bari mu fara da ƙasar Ingila, inda sakamakon zaɓe ya bayyana cewa jam'iyyar Labour ta samu nasarar ƙwace kujeru da dama, yayin da masu ra'ayin mazan jiya suka yi hasarar kujeru. Sai kuma a nan Amurka, shugaban ƙasa Donald Trump ya kira James Comey, tsohon shugaban FBI, mai kwarmato, kwana ɗaya bayan da ya bayar da shaida inda ya zarge shugaban ƙasar da yin ƙarya. A can kuma a Koriya ta Arewa, kamfanin dillanci yaɗa labarai na ƙasar ya ce ta yi nasara wajen sabon gwaji da ta yi wajen halba roka zuwa sararin samaniya. A ƙasar Iran kuma, gwamnati ta yi Allah wadde da gwamnatin Amurka da ma Saudiya, yayin da dubban mutane da suka hallara a lokacin jana'izar waɗanda suka mutu a harin farko da 'yan ta'addan ISIS suka kai. A ƙasar Spain, wani babban jami'i ya ce yankin Catalonia na shirin gudanar da kuri'ar raba gardama akan ficewa daga ƙasar Spain. Labaran duniya kenan, assalamu alaikum.